إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai tarihi mai albarka wacce muke tattaruwa a wannan makaranta ta babbar sakandare ta 'yan mata wacce take wannan gari na Tudun Wada a wannan ƙaramar hukuma mai albarka ta Nasarawa a wannan jiha mai sirri mai tarin alhairi, jihar Kano. A yau muna 25 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447, wacce shekara 1500 kenan da haihuwar manzan Allah. Yau shekara 1500 daidai. Haka muna daidai da 18 ga watan tara na miladiya a wannan shekara ta 2025 a miladiya. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da kuka sake gayyatar mu cikin mu tattauna a lamarin manzan Allah da sunan maulidi. Kuma na yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske da na ga wannan takarda, da kuma Allah ya ƙaddara ina gari, saboda wannan wata da daga nan har azumi, yau muna nan, gobe muna nan, ciki da waje. To Allah ya ƙaddara ina nan, bara ma na zo. Kuma abin da na ji daɗi a cikin takardar gayyatar cewa a ɗora daga inda aka tsaya a bara. Na ji daɗin wannan, domin ko shakka babu wanda ya ji daɗi shi ke cewa a ƙara masa. Idan mutum an bashi abin da bashi da daɗi aka ce a ƙara, zai ce a'a. Amma idan mutum aka bashi har ya ce a ƙara masa, to ya ji daɗi. Duk da makaranta ce ta hukuma, zai iya yiwuwa akwai waɗanda ba su fahimci mai maulidi ba, domin hatta mu a cikinmu 'yan maulidi akwai waɗanda sun yi wa maulidi mummunar fahimta, domin abin da suke aikatawa da sunan maulidi ko ɗaya Annabi ba zai yarda da wannan ba, Allah ba zai karɓa ba. To amma babban abin godiya cikin in gode wa Allah shukuran bila faharin da kuka gayyace ni in zo wannan maulidi, saboda ni na fahimci yadda ake maulidi, na lakanci maulidi, na fahimci masu maulidi, ma'ana shehannai, malamai, masoya Allah, masoya manzan Allah, yanda suke tsara maulidi. Meye maulidi? Kai tsaye idan ka ce meye maulidi, mu idan ka zo gurinmu ka saurari maulidi, ko baka maulidi sai dai ka yi shiru, domin tarihin manzan Allah ne, jin ɗabi'un Annabi, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa a haƙƙin manzan Allah: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wannan shakhsiyya babba ta shugaban halitta wadda Allah bai yi irinta ba kuma ba zai sake yi ba, manzan Allah kenan, Annabi Muhammad dan Abdullah, shine wanda Allah ya ce lalle kyakkyawan koyi ya tabbata, ku kalli Annabi, ku ji tarihin Annabi, ku ji ɗabi'un Annabi da halayensa, ku yi koyi da sayyidul wujudi. Har wata aya tana faɗa cewa wa in tuɗi'uhu tahtadu. Mu wakilai ne na malamai, mu ba malamai ba ne, amma kullum ba ma mantawa in mun zo irin wannan muna daɗa jan hankalin mutanen da suke yin maulidi da sunan maulidi, to fa su tsaya su fahimci me ake kira maulidi. Ba fa mutum ya shigar da baragada da saƙo da taɓargaza da tambele a matsayinsa wai yana yin maulidi ba. Mu ɗan maulidi ba mu yadda da wannan ba, kuma ba mu yadda ba. In ka zo gurin maulidin da muke yi, ciyarwa ce, shayarwa ce, inda dama tufatarwa a yi, inda dama a gaya ma halin Annabi, shikenan. To na ji daɗi, na tambaya an bani takaitaccen lokaci kamar yadda aka bani wancan, kuma ya wadata ko minti 5 aka tattauna a cikin lamarin Annabi. Fatanmu Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah. Ballantana an bani dama in tattauna da ku har zuwa ƙarfe 11 saura kwata. To an ce in ɗora daga inda na tsaya bara. Sira ce ake so duk ɗan musulmi ya haddace. Mun yi magana akan haihuwar manzon Allah. Abinda ake fata, tunda a cikin 'yan makaranta muke, kuma iyaye mata waɗanda suke jagorori ne a gidajen mazajensu, jagorori ne a ma'aikatu, to babban abin da ake so a dasa wa ɗan a cikin al'ummar manzon Allah, mace ko namiji, yaro ko babba, da muka ce haihuwar manzon Allah, ba har mun yi magana da an jefa ma tambaya wace shekara aka haifi manzon Allah, sai ka ce shekarar giwaye, da Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa awsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kaji Qur'ani. Wannan shekarar giwaye ita ake so ka riƙe. Wani abu ne aka samu juyin zamani, Allah ya koya wa duniya yadda ake yaƙi a ci nasara. Duk ƙasar da ba ta da irin waɗannan makamai da aka nuna a shekarar da za a haifi manzon Allah, saura kwana 52 a haifi Annabi, Allah ya nuna yaƙi ta sama. Kuma yaƙin ta sama, ko da ƙasashen duniya suna yin jiragen sojoji na tukawa, Allah ya nuna da sauranku. Shi Allah da ya nuna wannan a shekarar da za a haifi manzon Allah, arsala alaihim, Allah ya ce arsala, da remote control ya yi aiki kamar yadda ke harba missile da abubuwa. Tun a nan za ka gane Annabi na daban ne, saboda an kawo duniya sabon canji. Arsala ba wa saƙa ba, in an ce saƙa ya suko, ya tuka, yana tukawa, sukan korawa, amma ta yi arsala saboda ka gane ijazi. Ijazi na Alƙur'ani, akwai ijazi, akwai ijazi. In Balarabe ya ce ijazi, takaita magana, amma idan ya ce ijazi, gajiyarwa. Sai Allah ya aje wa arsala, magana aikawa. Kwanan nan wata ƙasa da ake kira Iran, duk da dai muna da saɓanin fahimtar addini da su, amma dai masu la ilaha illallah ne, da suka koyi arsala alaihim, sai gashi ana jin tsoronsu, saboda sun tanaji kayan da za su yi ƙarfi a duniya. Duk ƙasar da ba ta da irin abin da aka yi a shekarar da aka yi manzan Allah, sunanta sori, sunanta Allah sarki. Kuma abun mamaki, tsuntsu ya kashe giwa? Kai ka taɓa ji tsuntsu ya kashe giwa? Bahaushe da yana cewa kallo ya koma sama tunda shaho ya ɗau giwa. To kallo ya koma sama tunda tsuntsaye sun kashe giwaye. To a shekara haihuwar manzo Allah kenan. Sannan Alƙur'ani sai da ya gaya mana yaren Annabi, Larabci a cikin Ƙur'ani, ƙur'anan arabiyyan. Sannan ya gaya mana ƙabilar Annabi, Ƙuraishawa, li'ilafi Quraish. Ya gaya mana fataucinsu lokacin sanyi da lokacin zafi, duk Ƙur'ani ya faɗa, saboda ya ce ma faratna fil kitabi min shay'in. To wannan shimfiɗa ne, kada in cinye lokacin nawa. Inda muku kwana a bara, kafin mu dajiya da makarimul akhlaq a bara, mun kwana ne a inda manzon Allah yana shekara 9 ko yana shekara 12, lokacin da shi Abi Talib wanda ya riƙe manzon Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama maraya ne, kamar.
Kamar yadda kullum muke maimaitawa, Allah ya faɗi wannan maraici: alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka awailan fa'aghna fa ammal yatima. To wannan yitumu na manzan Allah tun yana ciki, shi manzan Allah wata 2 da ɗaukan cikinsa mahaifinsa ya rasu. Yana ɗan shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Yana ɗan shekara 8 kakansa ya rasu. Wa ya karɓe shi? Abi Talib. Nan muka kwana bara. Abi Talib suna yin fatauci kamar yadda Li'ilafi ta bayyana, suratu Quraishin sunanta. Lokacin da aka za su tafi fatauci, annabi yana ɗan shekara 12, shine dai ƙarshen lissafin, ko shekara 9. Manzan Allah ya nuna za a tafi da shi, kuma an tafi da manzan Allah. To su Yahudawa da Nasara, wanda ake kira ahlul kitab, sun san siffar manzan Allah, kamar yadda Allah ya ce: allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba su littafi sun san hakikanin siffar Annabi Muhammadu, wallahi kamar yadda suka san siffar iyayensu. Akwai wani profesa a Attaura a zamanin manzo Allah, profesa ne, ko ka ce gangaran ko mahiru ko tsoma ko alaramma na Attaura, shine Abdullahi dan Salam. Ya san Attaura, yake cewa shi ai yanda ya san siffar Annabi Muhammadu, wallahi bai san siffar ƴaƴayensa haka ba, domin matarsa za ta iya zuwa ta yi almundahana, ta yi cuwa-cuwa, ta kawo masa ɗan shigogo wanda muke kiransa, ba sai na faɗi sunan ba, wancan zagi-zagi ne. Ya ce matarsa za ta yi kawo masa wannan, amma ya san Annabi Muhammadu siffarsa wallahi babu canji, tunda haka Allah ya ce: Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari rahama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud sallati dhalika mathaluhum fi tawra. Kaga misalin annabi da sahabbai a cikin Attaura haka, wa masaluhum fil Injil, haka Allah ya dinga bayani. To saboda haka a wannan fatauci akwai wani rahibul bahira ake kiransa, ya kafa ya tsare yana jiran wucewar manzon Allah, saboda ya san a irin wannan lokaci ne duniya ta canja salo, juyi ya zo na zuwan manzon Allah. Ya fito daga ƙauyen su hijira babbar hanya, yana ganin Larabawa sai ga wata alama da ya ganta a cikin Attaura cewa annabin ƙarshen zamani gajimare ne masa inuwa. Shine mai dalili yake cewa: Allahumma salli ala man kana tuzilluhul gamamatu. Allah kai salati ga wanda gajimare ke masa inuwa. Shi manzon Allah in yana tafiya gajimare ne masa inuwa. Saboda haka wannan malami ya gano haka, kuma ya gano tawagar su manzon Allah. Saboda haka ya zo ya sauƙi baki tawagar su manzon Allah su Abi Talib, ya ciyar da su garar baki, ya yi musu biyafa, wanda Bahaushe yake cewa liyafa. Liyafa biyafa ne, daga baifu ne, baif bako kenan, ana yi musu jam'i da biyuf. Amma baifu a kalmar Larabci tana ɗaukan mufradi, tana ɗaukan tasniya, tana ɗaukan jam'i. Sai dai in ka so jam'i ka ce biyuf. To biyafa kaman abin da aka tanada dan saukar baki. To rahibul bahira ya sauƙi tawagar da manzon Allah yake ciki. Manzon Allah yana ɗan shekara 12, ya ce da Abi Talib: "Wannan ɗan waye?" Abi Talib ce: "Ɗana ne." Ya ce: "Kai ka haife shi?" Ya ce: "A'a, ɗan uwana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, Abdallah, shi ya haife shi." Ya ce: "To wannan shine annabin ƙarshen zamani, ka koma da shi gida saboda sharrin Yahudawa." Kaga allazina atainahumul kitaba ya'rifuna. Haka aka dawo da manzon Allah gida dan shekara 12. To daga nan yan makaranta sai ina me manzon Allah ya ci gaba da yi? Abin da ake so ka riƙe a cikin wannan sira da kuka sha dora, manzon Allah ya nemi na kansa, don kada ka karanta wani abu a addini ka ce zaka zama cima zaune, zaka zama nauyi akan mutane, kallon alal nas. Annabi Muhammad wanda aka turo mana, rabonmu da Allah ya ce: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Manzo Allah yayi kiwon dabbobi, annabi yayi kiwon tumakai, kuma aka yi faɗa a hadisi ingantacce, hadisin da Imam Bukhari ya rawaita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Na kasance ina kiwon tumakai, ana sallama ta 'yan kwabbai ko.
'yan sulalla ko 'yan kwandaloli, da duk yadda ka fassara dai, mutum ya je ya yi aikin ƙarfi a biya shi, ya aikata sunnar Manzan Allah. Tun kafin Annabi ya kai shekara 40, yana ɗan shekara 12 nan, 13, haka ya ci gaba da kiwon tumakai. Ya ce kuntu ar'aha li ahli Makka, na kasance ina kiwon tumakai ga mutanen Makka, liqaratin, saboda su bani 'yan sulalla ko 'yan kwabbai. Ashe kenan duk wani ɗaya daga cikin al'ummar manzan Allah, namiji ko mace, in yana sana'a kada ya rena sana'a. Sana'an nan komai kaskantar ta, babban kaskanci ka zama ɗan maula, ɗan tumasanci, babban wulakanci mutum ya zama ɓarawo. Allah ya kiyaye. Neman na kai ga mace da namiji, ko iya nan muka tsaya a maulidi, saƙon abin da ake so a isar a lamarin maulidi, mu buƙatar mu ta biya. Annabi ya yi kiwon tumakai. Saboda haka yaran mu maza da mata, kada dan kana yin ƙaramar sana'a ka dinga jin kunya, ba ka son a ganka. Akwai wani yaro wanda yake yanzu ma ya girma har ya yi aure. Wani lokaci na tafi wata unguwa, sai na gan shi yana kwaɓa siminti, yana ɗaukan bulo. Yana gani na sai ya gudu, sai ya ɓuya, wai ba son in gan shi. Shi a tunaninsa ƙasƙantacciyar sana'a yake. Sai na kira shi nace, to ni ka burge ni, domin wannan ginin da kake gani kana ɗora bulo ko kana kwaɓa ko kana kwaɓa siminti kana miƙawa ana yin gini. Na ce masa ni ma na yi, ni ma na kwaɓa siminti, na miƙa bulo, an yi gini, an biya ni. Lokacin da General Babangida ya gina ofishin nan na SDP da NRC, muna yara, ko da yake ma yanzu ma muna yaran ne, da mu aka yi wannan ginin. Duk inda ka gansu a local government ta Najeriya 774 ɗin nan, duk inda ka ci karo da ofishin NRC da SDP, da yanzu wasu ma an mai da su makarantu, wasu an mai da su asibitoci, to da mu aka yi wannan ginin. Saboda me? Saboda mu nuna wa matashi da matashiya neman na kai shine hanyar bullewa, ba mutuwar zuciya ba. Mu mutanen arewacin Najeriya gashi muna ta hayayyafa da yawa, ane mana gori da mun cika haihuwa, mun cika zaman banza. To babban abin da musulmi zai zamana yayi ya koyi da wannan hali na Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wannan shekaru yayi kiwon tumakai. Yanzu ba lalle kai sai kai kiwon tumakan ba, tura ruwa ne, kwaɓar ƙasa ce, tura kura ne, zuwa kasuwa da ko ne, tsaron shago ne, aikin gwamnati ne, aikin kamfani ne, ko ma menene wanda za ka tsare mutuncinka, Annabi Muhammad ya yi. To Annabi ya yi kiwon tumakai. Daga nan sai marhala ta gaba, tunda ba zarcewa za mu ba, lokaci ba zai ba mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin halin nan nasa da ya zo da gaskiya, wannan abin jiya ina magana a wani maulidi a cikin kasuwar Ƙofar Wambai, na ce wannan suna na amana da Larabawa suka kalli manzon Allah suka kira shi Muhammadul Amin, shi kadai in mun ɗauka mun ɗabbaka amana mu al'umman manzon Allah. Wasu ba shi lamarin Annabi ba fa iyakaci in an ce Annabi Muhammad ka ce sallallahu alaihi wasallama, eh yayi in kai wa Annabi salati ko ni masoyin manzo Allah ne, a'a, to a gani me kake kamantawa na halin Annabi. Shi dai mai amana ne, baya cin amana, bai taba ci ba. Laraban jahiliya ne ma suka kalli amanar manzo Allah suka ce sunansa Muhammadu Amin. In ajiya za su bayar, shi suke shi ke ajiye musu. Wanda in ka duba Alqur'ani, in kai ɗalibin Qur'ani ne, za ga suratul Shu'ara abin da take faɗa, kowane manzo in ya tashi faɗin kansa zai gabatar da kansa a cikin al'ummar, yana cewa inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. To amma manzo Allah shi Larabawa ne suka sa masa ma Muhammadu Amin. To haka manzo Allah ya taso cikin amana. Saboda haka matasa maza da mata su kiyaye amana, da ma manyan gaba ɗaya. Ba ce aka za ka iya amana 100% ba, amma kamantawa ake yi. In aka kamanta sai a ci nasara. Ko da za a ganka ba gidaje, an kama kuɗaɗe da yawa a gabanka ko naka kaza kaza baka ci ba, sai a ce kai wannan ba gidaje ne. Ko an sa ka wani ofis baka ciwa ciwa baka, sai a ce wannan ai bai iya neman arziki ba. A'a, ka nemi halayya albarka. Komai kankantar halar in dai ta yi albarka, buƙata ta biya. Za ka iya tara haram da yawa, Allah ya ɗora ma cutar da baka ci haram da yawa ɗin ba, Baka ci miliyoyi biliyoyin kuɗaɗe ba, ɗan cutar da zaka ji kanwa ko darbejiya ko ai ma allura ko a wani kemis ka sha magani, Allah ya bada lafiya. Tunda ai Allah ne yake bada lafiya. Wa iza maridtu fa huwa yashfin, haka Annabi Ibrahim ya faɗa. Cutar da ka san sha maganin da ba cuta ba cuwa-cuwa kai da barna ba, sai ka warke. Amma ka tara miliyoyi, sai a ɗora ma larura da wallahi sai an kai ka Ingila ko an kai ka Japan ko Dubai ko Saudiya, ko sai an kai ka asibiti a Amerika ko a Faransa, sannan za a je a ci kuɗi, a hau jirgi, a biya miliyoyi, sannan sai ka ɗan a yi ma magani, sai Allah ya bada lafiya. Kaga ka sata kuma an ƙwace. Amma kai amana, cutar da ana ganin kamar ta gagara, sai ga ko maganin ma baka sha ba, Allah ya baka lafiya. To manzo Allah shi ya zo da amana. Wannan amana ce ta sa nahiyar Makka ta cika da labarin manzon Allah. Ke ma ɗaliba, kai ɗalibi, da ni kaina, nahiyar mu ta cika da labarin mu. In an ba mu amana, ba ma cinyewa, sai mu faɗa a ji. Amma ka cuci mutane, ka damfari mutane, ka zo kana ittaqullah, ittaqul, a aina ittaqullah, kamar yana fa mutane suna kallon ka da wannan cuta. To sai na Rasulullah mai amana ne. Ita kuma amana abin da take jawowa alhairi. Wannan ce ta sa akwai wata mace muluniya wadda a tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu yadda za a yi ka zo siran manzan Allah ka manta da wannan mata muluniya mai kuɗi, ga ta Balarabiya Baƙuraishiya, san kowa kin wanda ya rasa. Ta auri wani mutum ana kiransa Abu Hala, kuma ta auri ma wani mutum da ake kiransa Abu Hind, amma ba lokaci ɗaya ba. A lokacin ma tana zawarci, saboda kuɗinta ma duk mutanen Makka suna zuwa rance gurinta, tana da yaran dukiyarta. Wannan dai ita ce Sayyida Khadija, ita ake kira Sayyida Khadija. Sai ta ji labarin amanar Annabi Muhammad. Saboda ko kamfani za ka gina ko wata ma'aikata, kayanka na kamfani su zama masu quality, masu kyau, za a nemi kayanka. Amma idan kana almundahana, kana ojoro, kana yin abu mara kyau, ba za a nemi kamfaninka ba. Saboda haka ta ji labarin manzo Allah, ita Sayyida Khadija. An ce Abi Talib ne ma ya nemi ya kasuwanci a ciki, amma mafi ƙauli Sayyida Khadija ita ta ji labarin manzo Allah, saboda ta taɓa yin mafarki rana ta faɗo ɗakinta. Ita Sayyida Khadija ta taɓa yin mafarki rana ta faɗo ɗakinta. Fassarar mafarkinta ya zamana ita za ta auri annabin ƙarshen zamani wanda Allah ya turo cikin Larabawa waɗanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, kamar yadda Allah ya ce: huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wannan fatauci a cikin dukiyar Sayyida Khadija. Bayan kiwon dabbobi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yayi, sai ka kawo magana fataucin manzon Allah. Yana ɗan shekara 25 ya je wannan fatauci, da shi da khadimin Sayyida Khadija mai kula da dukiyarta wanda ake kiransa Maisara, sunansa Maisaratu. Aka tafi wannan fatauci, aka samo dukiya mai yawa. Nan ma dai wani karatu ne dai na neman na kai. Saboda haka da aka samo dukiya mai yawa, bayan an dawo, daman ita Sayyida Khadija ta sa Maisaratu ya kula mata da tafiyar manzan Allah, ma'ana ya sa ido akan me ya gano, me ya gano al'amarin Annabi. Ya ga abubuwa da yawa na khawariqul adat. Idan an ce khawariqul adat da Larabci, abinda ba a saba gani ba ya afku ga mutum. To a cikin khawariqul adati akwai irhasa. Abinda ake kira irhasa, sharar fage da Allah yake karrama annabawa kafin a ba su annabta, su ake kira irhasatu, kamar somin taɓi.
Idan bayan annabta ne irin wannan khawariqul adati suka abu ga annabi, sunan abun mu'ujiza. Amma idan kafin annabta ne, wannan abun sunansa irhasat, share fage. To wannan khadimi na Sayyida Khadija ya a cikin tafiyar ya ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je wata inuwa wadda take busasshiya, bishiya ce wadda ake kiranta kwaure. Da Hausan aka ce kwaure, bishiyar da ta bushe, ko a sare take ko a tsaye take, amma ta bushe ba ganye, sai gashi ganye ya bullo, kuma ya ga gajimare wa manzon Allah inuwa. To wannan abun ya ba shi mamaki, ya zo ya gaya Sayyida Khadija. To bayan an samu riba mai yawa, Sayyida Khadija da wani muluniya ya yana neman aurenta, tana zawarci. Wani muluniya ne, Allah ya kira shi mai kuɗi, sai da Allah ya ambaci kuɗinsa a cikin Qur'ani. Wannan muluniya shine Walidu ɗan Mugira, inda a cikin suratul Qalam Allah yake cewa: "Wala tudi kullu hallafin mahin, hammazin masha'in binamim, manna'il lil khairi mu'tadin afim, utillim ba'da zalika zanim." Sai Allah ya ce an kana ramalin malin. Sai Walidu ɗan Mugira kenan, ma'abocin dukiya ne. To ya zo in nuna bajintar kuɗi, ta ce ba ta son sa. Abu Jahil ma ya fito a lokacin yana jin girma da izza da dangi, yana nufin ya auri Sayyida Khadija, ta ce bai mata ba. Amma sai gashi ta ga riba a fataucin da aka yi da Muhammadu Rasulullah, ta ji daɗi, sai ta turo tana neman alfarmar manzan Allah ya aure ta. Wane mutum? Haka ku aka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amince zai aure ta, yana ɗan shekara 25, tana ɗan shekara 40 Sayyida Khadija. Kuma aka yi wannan aure. Yan uwan mahaifin manzan Allah kamar irin su Abbasu dan Abdul Muttalib, kamar irin su Hamza dan Abdul Muttalib, kamar irin su Durar, kamar irin su Abi Talib, su ne suka je suka nemi wannan aure. Kuma wanda ya kirari ga Allah a fagen ɗaura auren manzan Allah shine Abi Talib, saboda a hannunsa manzan Allah ya taso. Yana daga cikin huɗubar da ya ce su suna godiya ga Allah da ya ajiye su a garin harami, suka zama masu kula da harami, masu ciyar da bakin Allah. Ya ce bayan haka Muhammadu ɗan Abdullahi ya zo neman abar karamcinku, ita ce Khadijatu bintul Khuwailid. Muhammadu ya zo da sadaki kaza. Muhammadu mai daraja ne, mai matsayi ne, lamarinsa akwai ban mamaki, ko da dai ba shi da kuɗi da yawa a yanzu. To me ma kuɗi? Kuɗi ai inuwa ce mai wucewa. Wannan huɗu ban ka duba tun daga Nurul Yaqini zaka ga abin da muke faɗa. Da Hausa muke translate ɗin ta kurum. Aka ɗaura auren manzan Allah da Sayyida Khadija, kuma aure yayi albarka, domin Sayyida Khadija nan ita ta haifa wa manzan Allah ƴaƴansa kaf banda guda ɗaya, shine Ibrahim al-Mu'azzam. Ita Sayyida Mariya ce Kibdiya ta haifi Ibrahim al-Mu'azzam. Amma tun da kan Al-Qasim, Abdullah, shi Abdullahi suna uku ne ma da shi. Shi Abdullahi dan manzan Allah suna uku yake biyar. Ka kira shi Abdullahi, ka kira shi At-Tahir, ka kira shi At-Tayyib. To da Qasim da Abdullahi ɗin da Sayyida Zainab da Sayyida Ruqayya da Sayyida Ummu Kulsum da Sayyida Fatima, duk Sayyida Khadija shi ta haife su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai wajen shekara 35. Abun mamaki, Larabawa wani irin kwazarin ruwa kamar ruwan marka-marka ya zo ya ci harami, ɗakin Allah ya raga-raga kamar zai ruguje haka. Wani tarihi cewa ɓera ne ya haddasa wata gobara a ɗakin Ka'aba. To amma dai gurin ya ƙone kuma ga ruwan sama. To sai Larabawa sai ga ya kamata su jaddada wannan ɗakin, domin duk duniya babu ɗaki sai ɗakin su, duk duniya babu ɗakin Allah sai Makka, Ka'aba kenan. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Allah ya ce farkon ɗakin da aka ajiye a duniya ita ce wato Ka'aba wadda take a Makka. Larabawa sai ga ya kamata su yi karo-karo, su haɗa kuɗaɗe don su jaddada ginin Ka'aba. Amma tun a lokacin zamanin fatara ake kiran wannan zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye, amma ba a zartar masa da annabta ba, ballantana risala. Wannan zamani ana kiransa waqatul fatra ko zamanin fatra. Su waɗannan Allah baya musu azaba saboda nassin Allah: wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha Rasulan. Saboda haka, amma tun a lokacin Larabawa suna da ɗabi'a, sun san zina haramun ce, sun san karuwanci haramun ne, ƙwace haramun ne, caca ba sa yi. Masu girma daga cikinsu suka ce za a gina Ka'aba, amma kowa ya kawo kuɗi, kuɗin da ba na ƙwace ba ne, ba na zina ba ne, ba a san wato sadakin wacce take zaman kanta, ba sai mun faɗi sunanta ba na asali. Haka suka haɗa kuɗinsu suka zo za su fara ruguje ɗakin Ka'aba ɗin. To amma sun yi cirko-cirko har wajen sati, suna ganin to ta ina za a fara rugujewa. Suna tuna abin da ya afku yau shekara 35, Abarhatu ya zo zai ruguje ɗakin Ka'aba, Allah ya fata-fata da su, fa ya lahu ka asfin ma'akul ɗin nan. Sai Walidu ɗan Mugira a lokacin bata kace mai masa da manzan Allah ba, tunda ai bata kace mai ba sai bayan annabi ya bayyana manzo, sannan suka ce ba za su yarda ba. Amma a lokacin annabi yana ɗan shekara 35, kaga sauran shekara 5 kenan annabi sallallahu alaihi wasallama mala'ika Jibril ya zo masa a garu Hira'in, ya kawo masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa mu zo gurin. Saboda haka Walidu ɗan Mugira ne ya ce yana da magana, shi abin ai su gyara suka zo ba barna ba. Waɗanda suka yi wannan zo su ruguje ɗakin Allah shekara 35, Allah ya hallaka su, ai su ɓarna suka zo, amma su ai ba ɓarna za su yi ba, yanzu gyara za su. Larabawa suka ce da Walidu ɗan Mugira, to abin da za a yi, kai ka fara cirewa tukuna, ka fara cire ginin. Sai fara cire bulo ɗaya zuwa biyu, sai suka gani ko zai zama yana cire bulon nan, ko da sun ga kif ya faɗi, kowa sai ranta a nakare, amma sai zai ga ya zauna lafiya. Sai suka ce ba za su yi ba dai sai bayan kwana 3. Haka abin ya faru, bayan kwana 3 sai suka zo suka ci gaba da ginin Ka'aba. Annabi yana ɗan shekara 35. Kuma akwai wani abin koyi, kyakkyawan darasi a gurin. Annabi yana cikin masu ɗauko bulo, yana cikin masu ɗauko bulo da dutsen da za a yi ginin, wanda dama asalin ginin ai wa iz yarfa Ibrahim alqawaida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna. Da dai akwai marahil na ginin Ka'aba, tunda mala'iku ne suka fara ginawa. Annabi Adamu shi ma ya jaddada ginin, Annabi Nuhu ya jaddada ginin, Annabi Ibrahim ya jaddada ginin da nassin Alqur'ani: wa idh yarfa Ibrahim alqawaida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna. To saboda haka su waɗannan Larabawa na zamanin manzon Allah, annabi na ɗan shekara 35 yayi ishtiraki da su. Annan ana nuna mana duk abin da ake na alhairi, na aikin gayya, gyaran hanya, gyaran famfo, gyaran rijiya, gyaran abin da za a kawo wa al'umma ci gaba, ka shiga a yi da kai, kakka zama kana gefe sai gulma sai munafunci, an yi ba a iya ba, kai kuma ka ƙi zuwa da ka iya ɗin ka yi. Ba hali ba ne na kirki. Kada mutum ya zama na zama yake kawai na faɗi ba a tambaye ka ba, an yi abin alhairi ba a burge ka ba, kuma kai ka ƙi. Ka shiga cikin al'umma ya aikin alhairi da kai. In dai ka cancanci zama a cikin wannan al'umma ta manzan Allah da Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'amru bil ma'ruf sadaqa wa imatatul adha 'anit tariqi sadaqa wal kalimatu tayyibatu sadaqa wa fi budi ahadikum sadaqa. Qalu ya rasulullah ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun? Wani hadisi ne dogo, saura minti 5 in ajiye. Saboda haka aka zo aka gina Ka'aba dai, aka ajiye, aka ɗauke Alhajar al-Aswada inda yake. Shi Alhajar al-Aswada ana kiransa baki dutse, baki ko bakin dutse. Shi wannan dutse da manzo Allah yake cewa wannan dutse na Alhajar al-Aswada daga aljanna yake, ba dan daudar jahiliya ta shafe shi ya zama baki wulbi, fari ne sol. Su Larabawan jahiliya haka suke zuwa ɗakin Ka'aba, suke zagayawa tsirara, uwa tumbur, uba tumbur, ɗa tumbur, uba tumbur, miji tumbur, mata tumbur, yara tumbur, manya tumbur. Haka suke zagaye ke ɗakin Ka'aba, su zo su yanka, su shashafa jini. Da Allah yake gaya manzo Allah layyana Allah luhumuha wala dima'uha. To saboda haka Alhajar al-Aswadin nan an sauke shi kuma an gama ginin Ka'aba. To su waye za su sharrafta su ɗaukaka da ɗora Alhajar al-Aswad a inda yake? To wannan abun ma ya fara kawo, wannan abun ya fara kawo cece kuce a cikin Larabawa, za su yi yaƙi. Bayan sati guda suka ce duk wanda ya biyo ta wata ƙofa wadda ake kiranta Babu Salam, sun yanke wa kansu hukunci cewa duk wanda ya kullo ta wannan ƙofa to shi zai zama alƙalin alƙalai a cikinsu.
Suna rufe baki sai ga Muhammadu Rasulullah. Suka ce radina bi Muhammad al-Amin, radina bil Amin, radina bil Amin. Ma'ana mun yadda da hukuncin Muhammadu al-Amin. To Annabi sai ya nuna mana wata iriyar dimokuraɗiyya islamiyya, kada a baka dama kai cinye du. Annabi sai ya nuna ana ishtiraki na aikin alheri, sai ya shimfiɗa bargonsa ya ce ina kabila kaza, ina jagoranta, kama a ce ina sarki na Kano, ina na Katsina, ina na Daura, ina na Bauchi. Kowane sarki daga cikin ko jagoran kabila ya zo kama gefen bargon manzon Allah, dutsen yana kai aka ɗora Hajar al-Aswad. To manzon Allah yana ɗan shekara 35 aka ɗora Alhajar al-Aswad. Kuma ita nan bana ma a nan za mu kwana, a nan za mu kwana a maganar Alhajar al-Aswad saboda saura minti 3. Yana daga cikin halin manzon Allah kyauta. Kakka zama kankamin kamora, ba a morarka, kai na wani banza naka dukiya, kakka zama haka. In dai kana so ka zama jagora a cikin al'umma, ka zama mai kyauta. Manzan Allah mai kyauta ne, manzan Allah mai haƙuri ne. Manzan Allah ne za a zo neman wani abu gurinsa, wanda ya zo nema ɗin balaraban ƙauye ya cakumi bargon manzan Allah ya ce ba ni daga dukiyar Allah, ai ba taka bace. Nema ba aka zo gurin Annabi, amma ba zai fice ba, sai ya haƙuri. To Allah ya ba mu haƙuri. Annabi mai haƙuri ne. Mutanen Ɗa'ifa, in mun zo zama na gaba, mutanen Ɗa'ifa sun jefi manzan Allah, sun masa jina-jina lokacin da ya tafi da shi da Zaidu ɗan Harisa. Mala'ikan dutse ya zo manzan Allah ya ce ka yi izini in gingimo dutse in kwankwatse waɗannan mutanen gari. Manzan Allah ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka shiryatar da al'ummata domin ba su da sani. Saboda haka mai wa'azi a kowace ɗa'ifa, a kowace firka, kada ka dinga zuba mutane a cikin wuta, wani ɗan wuta ne, wani ɗan wuta. A manzo Allah ya ce bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Ka zama mai saukin iya isar da saƙo, ka dinga yi wa kowa kyakkyawan fata, kuma ka zama mai haƙuri akan da'awa, domin duk wanda zai zo ya ce zai ce Allah ya ce, Annabi ya ce, to zai gamu da ƙalubale. Za a ga to kai waye ma, ka ma cancanta ne ka faɗa, ko ba a gaban mu aka haife ka ba, jimu ka gaya mana kaza kaza. A'a, to sai ka yi haƙuri. To manzon Allah mai haƙuri ne. Dan uwa, ba ma tsallaka lokaci daidai da ɗai, kamar yadda muna da muna fatan maza masu cika alƙawari, ba wai muna da ƙoƙari ba, a wa ma sha'una illa an yasha Allah. Saboda haka kamar yadda aka bani 11 saura kwata, na ga saura minti 1 yanzu, 11 saura kwata ɗin. Saboda haka alhamdulillah, Allah ya maimaita mana, Allah ya ba mu ƙaunar manzan Allah, mu ƙaunaci manzan Allah da sahabbansa da sharifai jikokinsa da sauran al'ummatai na musulmi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ranar Lahadi muna maulidi a unguwar Tudun Wada a jikin masallacin Juma'a. Muna gayyata duk wanda ya ji da wanda suke kallon mu a intanet yanzu da wanda suka zo nan da wanda za su ji a nan gaba. Ranar Lahadi mai zuwa kenan muna wannan zama na safe ne da ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Amma dai abin da muke fata in ɗalibai ne suka zo su yi shiru. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.